Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 13 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ɓangaren Aisha kuwa haka ta ci gaba da kallon series ɗin ta har ya ƙare. Ganin shida ta yi ne yasa ta tashi ta ɗan gyaggyara gidan, ta kunna turaren wuta, sannan ta haura sama ta yi wanka. Ko da ta yi wankan, saukowa ta ta zauna a kan kujerar, ta ɗau wayar ta soma chatting. A nan ne ma ta ga Bature online, na haka ta tura mata saƙon gaisuwa. Daga nan suka soma hira tare da tambayar juna bayan rabuwa. Don gaskiya sun kwana biyu ba su yi magana ba. A nan ne take sanar da ita nan da jibi ita da Iman za su zo mata. A dan Allah gaskiya za ku zo. Ina nan wallahi, ba inda zan je. To shikenan, za ki gan mu jibi. Ki aje mana abu mai daɗi. Ta tura mata tare da sa emoji a ƙarshen. Tana cikin chatting ne ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falon. Ajiye wayar ta yi tare da tashi ta yi saurin tana tambayar waye. Anty, ni ce. Sarai ta gane murya, amma sai ta ƙara cewa, ke wace? Husna ce. Daga haka ta buɗe mata ƙofar tare da ɗan matsawa gefe, amma bata bar bakin ƙofar ba. Husna, lafiya, me ya faru? Dama yaya bai zo ba ne, shi yasa na kawo mana abincin nan mu ci. Sai da ta yi mata kallo tun daga sama har ƙasa, sannan ta ɗan taɓe baki. Ta matsa mata alamun ta shiga ba tare da ta ce mata komai ba. Ita fa ƙarfin halin yarinyar nan mamaki yake bata. Amma bata yi magana ba sai mai da ƙofar da ta yi. Ita ma ta koma falo tare da zama. Husna kuwa ko da ta ga har 8 ta gota Aliyu bai zo ba ne, ya sa ta ta tashi tare da haɗa abincin mutum biyu. Ta nufi ɓangaren Aisha da shi. Duk ta san ba lalle ba ne ta buɗe mata ƙofar. Amma haka nan ta tafi don gaskiya ta gaji da zaman shiru ɗin nan. Gwara ta je can ta ɗan rage kaɗaici. Ita ma ba a san ranta ne da za ta fi kowa jin daɗi idan za su koma kamar da. Dan tun ranar da Kausar ta zo kuma ta yi mata faɗa, sai ta ji duk wani rashin mutunci da Togo da ta zo mata da shi ta watsar. Yanzu kawai so take su zauna lafiya. Kwana ta zo ɓangaren Aisha ma zuciyarta sai lugudan bugu take. Dan ba ta san wata irin tarba za ta yi mata ba. To ko da ta buɗe mata ƙofar ta shiga, sai ta ji duk wannan tsoron da fargabar da take ji ya kau. Can dining ta kai kulolin abinci, amma da ta ga Aisha ta koma falo bayan ta rufe ƙofar ne yasa ta dawo falon tare da ajiyewa ƙasan kafet. Sannan ita ma ta zauna tare da fara buɗe kulolin, ta zuba musu abincin a tire da nufin su ci tare. Ta abin da take, Aisha na kallon ta ta gefen ido, amma bata ce mata komai ba sai ma ci gaba da latsa wayarta da ta yi. Anty, sauko mu ci abinci. Oke kawai ta ce, sannan ta sauka suka soma ci. Ko da suka gama, tattara kwanukan ta ta koma da su ɓangaren ta. Aisha kam da mamaki ya kusa kashe ta da wannan sabon salon da Husna ta zo mata da shi ne ya sa ta yi gum da bakinta. Dan bata san da wacce ta zo mata ba wannan karan. Kuma tun da wancan karan da wancan karan da ga a yanda ta zo, yanzu kuma ta aure mata miji. Sannan kuma ta zo da wannan abun. To ta san da walakin goro a miya. Dan bata yarda da wannan sussunkuyar da kan da take ba. Bata gama wannan tunanin ba ta ga an turo ƙofar an shigo. Husna ce ta ƙara shigowa, ko da ta shigo samun wuri ta yi tare da zama. Ita ma ta ci gaba da kallon. Ita ma Aisha bata ce komai ba sai ma ƙara ci gaba da daddanna wayarta da ta yi. Haka dai suke zaune ba mm ba mm. Suna cikin haka ne suka ji an ɗan ƙwanƙwasa ƙofar. Sannan aka turo ta a ciki. Aliyu ne ya shigo tare da sallama a bakin shi tare da zama kan kujera. Amsa mishi suka yi tare da gaishe shi, wanda shi ma ya amsa musu fuska a sake tare da tambayar su ya gida, ya same su lafiya. Lafiya suka amsa masa, sannan suka shiru na ɗan wani lokaci. Can dai Husna ta ce, a kawo maka abincin nan ko a can za ka ci? Sai da ya ɗan taɓa cikinsa sannan ya ce, kawo nan mu ci tare. A'a fa, mu mun riga da mun ci namu.
To shikenan, ki zuba min wanda zai ishe ni kawai. In kuma zaki taya shi ci ne shikenan, cewar Aisha. A'a, ni ma gaskiya a ƙoshe nake. Ok, to ki zuba min kaɗan. Dan ni ma sai da na ci abinci wurin Hajiya kafin na dawo. To, ta ce haka ta fita domin kawo mishi abincin. Ya ka baro su Hajiya? Lafiya ƙalau, sun ma ce a gaida ku. Muna amsawa. Daga haka suka soma a hira wacce ta shafi gurin aikinsu. A haka har Husna ta kawo mishi abincin ya sauka ƙasa ya fara ci. Ko da ya gama tattara komai ta maida can ɓangaren ta, sannan suka ci gaba da hira. Sai kusan 11 da wani abun tukunna suka koma fat ɗinsu. Aisha ma ta kulle ƙofar tare da kashe TV da wutar falon ta haura sama. To haka washe gari ma bayan sun tashi kowa ya ayyukan shi, aka yi breakfast. An karya, mai gida ya fita aiki, saura su kaɗai, kowacce ta koma ɓangaren ta. Ba su ƙara haɗuwa ba sai dare da suka haɗu a kan dining. A wurin ne ma Aisha take sanar da shi fitar da take son yi gobe, kuma ya yarda. Amma kuma sai ya ce wai ta tafi da Husna mana. Za a bar ta ita kaɗai ne a gida? Ai babu daɗi kaɗaici. Gaskiya ba zan iya zuwa da ita ba. Da can tare muke fita ne, sannan kuma ba ni kaɗai zan tafi ba. Sai kuma mu tafi tare da wuta? Wai ke Aisha, me yake damun ki ne? Na fa lura da take-taken ki a kwanakin nan, ba kya son zaman lafiya. Sai ya juya kan Husna da tun fara maganar su bata ce ufan ba. Ki shirya ku tafi taro, ko kuma ki shirya ni zan kai ki da kaina. Cikin bacin rai da kunar rai Aisha ta ce, ai baka burge ni ba Aliyu. Sai ka goya ta ka kai ta da kafafuwanka, ba wai da mota ba. Kuma fitar ma na fasa, sai ta je ita kaɗai. Ai da ban ce zan fita ba, baka ce za ka kai ta ba ko? Ni kike yi wa tsawa haka? Ni kike wa tsawa a kaina Aisha dan na ce ku fita tare? Sannan kuma wani sabon rashin zaman lafiyar ne kike so ki bullo mana da shi? Sannan na ga da tare kuke fita, sai yanzu ne zaki ce ba za ku fita tare ba don rashin son zaman lafiya? Dariyar takaici ta yi ta sannan ta ce, da kenan lokacin da ido na bai buɗe ba. Kuma da kake wani cewa bana son zaman lafiya, ai kai ne baka son zaman lafiya. Aliyu, da kana son zaman lafiya da baka je ka auro ƙanwata ba. Ba za ka kawo min ƙanwata a matsayin kishiya ba. Ita ma da yake bakar munafuka ce, duk alkhairin da na musu ita da yan uwanta, amma ta rasa da me za ta saka mun sai auren mun miji. Ta faɗa hakan ne tare da wulla Husna wani irin banzan kallo. Anti, ki yi haƙuri wallahi, da Allah rufe min baki bakar munafuka. An gaya muku zan ƙara yarda da ku ne? Ki mun shiru ko in mamake ki a nan. In ina magana da mijina kar ki ƙara saka mun baki. Ta ƙare magana tare da nuna ta da yatsa. Kar ki kuma, da abin da za ki yi ya kasance tsakanina da ke ne, kar ki ƙara saka mun mata a ciki. To me mata, ka ja mata kunne kar ta kuskura ta samun baki cikin magana. Dan wallahi ka ji na rantse mai raba ni da ita sai Allah. Kenan rashin kunya zaki mun, ina magana kina magana ko? Ni ban maka rashin kunya ba, gaskiya na faɗa maka, kuma ka san ɗaci gare ta. Kada kai kawai yayi, wai yau shi Aisha take yi wa rashin kunya, wai shi Aliyu take wa rashin kunya kuma a gaban Husna, dan kawai ta raina shi. Ai kuwa sai ya koya mata hankali, da shi take zancen. Husna, ki wuce ciki ina zuwa. To, ta ce amma bata bar wurin ba. Can nesa da su ta tsaya tare da kallon diramar da ke faruwa. Zuciyarta tas, ko ba komai yau Aliyu ya nuna ma Aisha matsayinta. Yanda take alfahari matarsa ce, to haka ita ma matarsa ce. Sai wani ɗaga kafaɗa da wani hura hanci take wai ta ga mai miji. To yau dai an nuna mata iyakarta. Ɓangaren Aisha kuwa yau Aliyu ya kai ta wuya wanda duk yanda ta so ta sarrafa zuciyarta da tunaninta ta kasa. Haka duk abin da ya zo bakinta haka take faɗa mishi. Nuna ta da ɗan yatsa ya tsaya ya ce, wallahi ki kiyaye ni. Duk abin da kike ji da shi a kanki zai ƙare domin zan sauke miki shi. Dan kin ga ina lallaɓa ki shine kike son ki min rikici a gida? To ki sani ba zan lamunta ba. Gwara ki sauya hali tun wuri dan ba za ki ji daɗin abin da zai biyo baya ba. Ba zan shiga hankalina ba, na ce ba zan shiga ba Aliyu. Me za ka yi? Na ce me za ka yi? Duka na za ka yi ko me?
Ka sani wallahi duk ranar da ka kuskura ka sa hannu ka taɓa lafiyar jikina, to auren nan ya zo ƙarshe har abada kuwa, tunda ba kai ne autan maza ba. Miji ɗaya kan ba zan rasa ba. Ko yanzu na bar gidanka zan samu mijin da ya fi ka komai da komai Aliyu. In kuɗi kake tinƙaho to akwai wanda ya fi ka. In ma kyau ne akwai wanda ya fi ka, kuma zan safe shi na aura. Shiru ta da bakinta ganin nan da nan yanayinsa ya canja, wanda har sai da zuciyarta ta buga saboda yadda ta tsorata da yanayinsa. Aliyu kuwa tunda ta ambaci auren wani, duk ƙofofi da jijiyoyin kishinsa sun tashi, idanuwansa sun wani canja. Ya rikiɗe ya koma kamar wani namijin zaki, sai huci yake yi. Wato da auren shi a kanta amma take tunanin wani can daban, har ma wai za su zauna lafiya. Lalle Aisha tana son yayi kisan kai kenan. Gabaki ɗaya idanuwan shi sun rufe, ba abin da yake gani sai Aisharsa da wani can gardi suna buga soyayya. Sabon kishi ne ya rufe idanuwan shi har gizo suke mishi. Nan ya ƙara hawa kamar balan-balan. A hankali ya soma takawa zuwa inda take, da wata irin murya ya ce, "Waye shi? Ina yake? Meye sunansa kuma a ina yake?" Ya ƙare maganar da wata irin tsawa da ta sa Aisha sakin fitsari a jikinta. Jikinta ya soma rawa. Ganin ya soma tunkarar ta ne ya sa ta soma ja da baya. Sau uku tana ƙoƙarin magana amma ta kasa, dan da zarar sun haɗa ido sai bakinta ya mutu. Ita kan wani irin tsautsayi ne ya sa ta ambatar wani. Yau mai ƙwatarta a hannunsa sai Allah. Tsawar da ya daka mata ne ya sa ta dawowa hayyacinta. Na ce me sunansa, ina yake? Wallahi wallahi ka yarda da ni, suɓutar baki ne kawai ne. Kuma ni me haɗina da wani bayan ina da aure? Na haka ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ta faɗa tare da haɗa hannayenta biyu tana mai bashi haƙuri. Oh, ba za ki faɗa min ba kenan. Daga haka ya soma cire rigarsa, ko me zai yi? Oho. Ai Aisha na ganin hankalin shi ba a nan yake ba ya sa ta tattara kayanta. Ta kwasa da gudu tare da barin ɓangaren. Faɗin Husna da yake dama a falonta suke, ba abin da take siya sai wayyo na shiga uku. Aliyu kawun ganin ta tsere mai ne ya sa shi shi ma mara mata baya, tare da cewa ki tsaya mana, ki tsaya kar ki bari na kama ki da kaina Aisha. Amma ina, Aisha bata ma ji shi ba, sai da ta dangana da ɓangaren ta. Bata tsaya nan ba ta haura sama tare da shiga ɗaki, ganin in ta tsaya nan ma zai iya cin mata ne ya sa ta shiga ban ɗaki tare da banko ƙofar. Wanda a lokacin Aliyu ya shigo cikin ɗakin. Jin ƙarar kulle ƙofar ne ya tabbatar mishi da cewa tana ciki. Nan ya soma ƙwanƙwasa ƙofar kamar zai ɓalla ta. Allah ya rufa asiri, ƙofar ma mai kyau ce. Ki faɗa min inda yake na je na kashe shi. Har ni zai kalle min mata? Daga haka kuma ya soma buga ƙofar. Ko a mafarki kika yi tunanin wani ba ni ba, to ki sani sai na kashe ki na kashe kaina. Ki buɗe min ki faɗa min inda yake. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya fita ya bar ɓangaren gabaki ɗaya. Aisha kuwa tunda ta kulle kanta cikin banɗakin ba abin da take siya da. Gabaki ɗaya jikinta ya jiƙe da gumi, ƙafafuwanta sai rawa suke. Ba abin da zuciyar take yi sai bugawa. Jin shirin da aka yi ne? Jin shiru bata ƙara jin muryar shi ba, haka ne ya tabbatar mata ya bar wurin. A hankali ta buɗe ƙofar tare da leƙowa don tabbatar da ya tafi. Ganin baya nan ne ya sa ta saurin fita tare da kulle ƙofar ɗakin, tare da sakin wata irin ajiyar zuciya. Sai a lokacin ta lura ma da kayanta, wai kar dai fitsari ne a jiki. Kai ba dole ba, amma na taki sa'a da na shiga hannun shi yau da sai dai uwata ta haifi wata. Ba dai ni ba, mutum sai baƙin kishin tsiya. Daga haka ta shige banɗaki don tsaftace jikinta. Ai kuwa ko da ya bar ɓangaren Aisha na Husna ya nufa direct, ko da ya shiga tararwa ya Husna na falon tana jiran sa. Ban ce ki shiga ciki ina zuwa ba? Oh, wato ke ma za ki nuna min ban isa da ke ba kenan ko? A'a, kawai na fito in sha ruwa ne kuma ban ganka ba, shi yasa na tsaya a nan falon. Daga haka ta wuce ɗaki abinta, don in ta ce za ta tsaya to kuwa komai zai iya faruwa. Kwafa ya ja sannan shi ma ya shiga ɗakinsa tare da kulle ƙofa don kar ma Husna ta ce za ta biyo shi har ta dame shi. Abin da yake ji ma ya ishe shi, kar ta ƙara tunzura shi ya wuce a kanta.
Dan yanzu ya fi son ya kaɗaice shi kaɗai. Ita kuwa Husna ko da ta shiga ɗaki wata irin ajiyar zuciya ta sauke kafin ta samu wuri kan gado ta zauna. Gwara na zauna a nan abina in ba so nake ya juyo ya haushin shi a kaina ba. A nan ma zan kwana abina. Domin yadda ta gan shi a sama ɗin nan ta san komai zai iya faruwa.